Da ku a cikin shirinmu na Mu Leƙa Mu Gani. Inda a shirinmu na Mu Leƙa Mu Gani za mu tattauna ne da Honorable Usman Dukku Barbarejo. Honorable, barka da zuwa.
Halima, barka da ƙoƙari.
Barka dai. Honorable, me ake nufi da matashi a siyasa?
A matashi, idan aka kira matashi aka ta'allaka shi da siyasa, wannan matashin ana tsammani a wuri ne yana da cikakkar tarbiyya, cikakken ilimi, cikakken sanin ya kamata, cikakken haƙuri, tarbiyya irin ta addinin Musulunci da tarbiyya irin wadda muka samuwa ta al'ada a gidaje ta bari yi. Lalle wannan duk matashin da ya samu wannan tarbiyya da ilimi da haƙuri da juriya, ana kyautata zaton yana iya zama ɗan siyasa.
Honorable, a wani faifan bidiyo da muka gani a shafukan sada zumunta na wanda Honorable Usman Abubakar Kakale ya yi na inda yake ba mai girma gwamna shawara. Shin me kake gani ya kawo wannan?
To, a wannan bidiyo bai kamata a same shi ga matasa 'yan siyasa ba. Bai kamata a samu wani matashi ɗan siyasa ba wanda a da cikakken ilimi da cikakken tarbiyya ta al'ada da ta addini ya zauna ya dibi kujera irin ta mai girma gwamna, wanda al'ummar jihar Kebbi suka yarda da irin tsarin tahiyar da mulkinsa, ya ce ya sauka daga mulki ba. A Halima, abin da nake gaya miki, wannan abin da Usman ya yi a siyasa ba zai gano cewa wannan abin na da illa ba sai can gaba in Allah ya bashi wata matsaya zai gano cewa irin waɗannan kiraye-kiraye ba su dace ga matasa ba. Wannan yana sa a gano cewa matasa ba mu da gogewa ba, ba mu kai ga inda muka iya riƙe madahun iko irin wanda aka tsammani gare mu ba. Mai girma gwamna mutum ne wanda yake a tahiyar da tsarin mulkin gana shi akwai hikimomi da yawa a ciki. Abubuwa ne aka iske su lalace da yawa. Halima, in kika duba zuwa mai girma gwamna ya haɗu da sha'anin ilimi a jihar Kebbi. Wanda yake ganin cewa kamar ba a yi haka ba sai ya tuna da cewa gwamna ya zo a tsarin secondary school ya ɗauki ƙwararru mutum sama ga 2,500. Halima, in kika duba a sashen abin da ya shahi lahiya, asibitoci, an tada asibitoci. Akwai wata ƙura da aka taso a social media inda ya wuce baya ta abin nan kan giwa, wannan asibitoci ki ganta. Sayahaya an zo an ce a ɗaga a je Kalgo don a yi aiki, mutane sun kama wani maganganu, yau je ki ga Sayahaya da aka mashe ta. Saboda haka mai girma gwamna mutum na wanda yake mu ba addu'an mu ya sauka ba, addu'an mu ya yi shekara ta 8 ya gama gwamna kuma Allah ya mata ɗauka ta yi wannan.
Honorable, me kake ganin duba da zantukan da shi Honorable Usman yake yi, yake nuna rashin jin daɗin shi akan cewa shi mai girma gwamna baya aikata komai cikin jihar Kebbi? Shi me kake ganin ya kawo wannan?
Halima, abin da yake kawo ya kawo wannan magana da Usman ya yi, saboda shi ba mazauni a jihar Kebbi ba ne. Da mutum ne wanda yake zaune a cikin garin Bagudon ma da yake, ko yana zaune a cikin Zaga, da zai gano cewa mai girma gwamna mutum na wanda al'ummar jihar Kebbi suna buƙata ta kuma shi yana buƙatar su. Halima, ki duba ki gani dukkan mahi yawancin ayyukan da mai girma gwamna ya isko a jihar Kebbi, ayyuka ne wanda an fara, an fara, an canye duk albarkar da ke wannan aiki, amma mai girma gwamna ya karkare ba don shi ya samu riba ba, sai don al'ummar jihar Kebbi su amfana. Mai girma gwamna da ya zo nan Sayahaya ya iskota ana da casual workers, ma'aikata wanda ba su ko san matsayin su ba. Mai girma gwamna mai da su ma'aikata. Likitocin mu na tahiya zuwa wasu ma'aikatu na gwamnatin tarayya, sai mai girma gwamna ya mai da su daidai da likitocin gwamnatin tarayya suka tsaya. Ba wata asibiti, general hospital ke kawai da babu ƙwararren likita da ita. Saboda haka mu ba mu damuwa da irin maganar shi. Shine shi yake jam'iyyar da take shari'a ita da shugabanninta. Mu muna tare da mai girma gwamna, al'ummar jihar Kebbi. Har wata magana da ya cewa wai mutanen jihar Kebbi gaba ɗaya ba sa son mai girma gwamna, ba sa ra'ayin mai girma gwamna, ba haka ba ne. Mu muna son mai girma gwamna kuma muna ra'ayin mai girma gwamna bisa ga tsare-tsaren shi. Ba mu san jihar Kebbi yau za a kawo mana wani wanda ya wuce muna Dr. Nasiru Idris Kauran Gwandu ba.
Honorable, me kake ganin shi matasa ya kamata su yi domin ganin ci gaban wannan gwamnati?
Abin da ya kamata matasa ya kamata su yi, abun farko su je su nemi ilimi game da yadda gwamnati take gudanar da al'amuranta. Matasa su suke riƙe da wannan gwamnati. Zan baki misali, a ma'aikatar ayyuka akwai darakta civil, Alhaji Muhammad Sahabi Tilli, matashi na. Je ki ga irin gogewar da kika gwadawa a wurin aiki da.
Ma'amala da mutane, da mutuntawa mutane, da alherin da yake wa jama'a kan abin da Allah ya hore mishi. Je ki ga 'yan siyasa matasa a local government ɗita, akwai wani matashi Abubakar Shehu na Ingila. Je ki ga irin yadda yake mutunta mutane duk faɗin jihar ga. Je ki ga irin yadda ya maida wasu tsohin 'yan siyasa suka zama mutane. Je ki ga irin yadda yake tare da al'umma a kullum yana mutunta su. Kuma matasa su je su yi bincike game da ya gwamnati take gudana. Akwai matasa kwamishinoni, irin kwamishina na Youth and Sport matashi na, irin kwamishina na technology matashi na. Matasa aka ɗauko aka ba madahun iko a cikin wannan gwamnati. Saboda haka matashi ya samu cikakken ilimi abu na farko. Abu na biyu, matasa su ba da tasu gudunmuwa. Matasa su wayar da kan matasa 'yan uwansu, ba irin su Usman ba masu son a yi yanzu yanzu. Mu koya ma juna haƙuri, mu koya ma juna juriya. Matasa su koya ma juna sanin ya kamata. A cikin wannan gwamnati, kamar yadda kika ce, abin da matasa ya kamata su yi, na farko su samu ilimi game da gwamnati ga, na farko su gano cewa fa Dr. Nasiru Idris Kauran Gwandu duk matasa ya ba madahun iko.
Duba da siyasa na karatowa, shin ya kake tunanin al'amarin zai kasance? Matasa za su jefa ƙuri'arsu ga APC ne ko kuma za su jefa ƙuri'arsu zuwa PDP, zuwa ADC ne?
Halima, ya za a yi matasa su jefa ƙuri'a jam'iyyar ADC, jam'iyyar ADC da har yanzu bata ko gama sanin matsayarta ba da ita da 'yan takararta? Halima, yau muna da saura ƙasa ga kwana 200 a yi zaɓe. Ba mu ga wani ɗan ADC a jihar Kebbi wanda ya hito ya taka wata rawar gani wadda za a cewa a'a, ai wanga abu da ya yi yana sa mutane su zaɓe shi ba, banda ɗumi da hauragiya. Halima, mai girma gwamna yana da al'ada ta kula da al'umma. Mai girma gwamna da al'ada ta mutunta al'umma. Ki duba hwada da muke da su ta sarakunan emiyoyi, ko mai girma gwamna ya canza musu huska. Mai girma gwamna ya canza ma harkar tsaro huska a jihar Kebbi. Babu wani yau jami'in tsaro da ke kuka abin hawa. Ki ji yadda aka ɗaga darajar 'yan bijilanti, aka ba su abubuwan hawa. Da a ce mai girma gwamna tsaro a hannun shi yake a jihar Kebbi kamar yadda yake a hannun shugaban ƙasa, da na tabbata gwamna na iya sayan bindiga a ba duk ɗan bijilanti a jihar Kebbi don kare martabar ga jiha. Halima, ki duba yau sufuri, gwamna ya ba da mota biyu a kowace ƙaramar hukuma, mai kawo ka cikin babban birnin jiha da wadda take mai sheka. Halima, ki diba yadda mai girma gwamna ya ɗaga darajar lahiya, kamar yadda muke magana ɗazu harkar saya hayan nan. Ki diba yadda mai girma gwamna ya ɗaga darajar harkar ilimi ta kawo malamai, kamar yadda muke magana ɗazu. Ki diba yadda mai girma gwamna a bana aka yi ƙawataccen fishing festival da aka kira duniya ta zo, aka yi lahiya, aka ƙare lahiya. So maganar kaɗa ƙuri'a ga jam'iyyar ADC a jihar Kebbi ba ita aka magana ba. Wannan aiki da aka fara na alheri da tunani za a gina abubuwa, su muke tunanin Dr. Nasiru Idris Kauran Gwandu a cikin shekarun da suka rage mai, Allah shi ba shi dama shi ci gaba da wanga ayyuka da na alheri. Ba mu da bashi albashi a jihar Kebbi, ba mu da bashin yan kwangila a jihar Kebbi. Ko kai shi dan kwangila na kuka cewa yayi aiki ba a biya shi ba yanzu a jihar Kebbi. Inda aka hito baya akwai harkar matsalan a to ga ƙarshen wata a ce ba a iya biyan yan kwangila. Masu ritaya ba su kuka yau su ce ba a biyan su. Saboda haka mu muna ganin shuwa banka na mutane al'ummar jihar Kebbi za su kaɗa ƙuri'a su ga jam'iyyar APC, more especially Dr. Nasiru Idris Kauran Gwandu shine jagora, kuma insha Allahu zai ci zaɓe ne ba da wata rigima ba.
Menene shawararka ga matasan jihar Kebbi, ga 'yan ma jihar Kebbi gaba ɗaya?
Shawara ta ga matasan jihar Kebbi, abu na farko, mu je zuwa neman ilimi. Mu nemi ilimi cikakke game da ita kanta siyasa. Mu nemi ilimi cikakke na addini, domin tarbiyya ita ke kawo mutum shi maganganu ba irin maganganun da Usman ya ba. Duk wanda adda tarbiyya ta addini baya ƙoƙarin cin zarafin shugaba, baya ƙoƙarin cewa zarafi shugaba ya sauka lokacin shi bai ba, saboda Allah ya umarce mu da mu yi da'a gare shi, mu yi da'a ga shugabanninmu. Sannan matasa ina son su gano cewa wannan siyasa shiganta gare su wajibi ta. Dole kowane matashi ya zo ya shiga siyasa. Idan ka shiga siyasa, to za ka samu ilimi cikakke. Na fara harkar siyasa tun 1999 nake cikin harkar siyasa. Na zama kansula a shekarar 2012 har zuwa 2015 nake cikin harkar siyasa. Saboda haka matasa, abin da nake ba su shawara, su tsaya su shiga harkar siyasa, kuma in suka shiga su yi haƙuri, su yi juriya a cikinta.
A nan muka kawo ƙarshen shirinmu na Mu Leƙa Mu Gani. Honorable, muna godiya.
Halima, na gode ƙwarai.